Taro ya kai taro a ƙasar Nijar, inda ta amshi a bakuncin mazauna ƙasashen guda biyu kuma shugabannin ƙasashen guda biyu, ma'ana dai ƙasar Burkina da kuma a Mali da kuma shugabannin ƙasashen. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi mana comment, ku yi mana liking. Jakadiyar Arewa TV. Hakika yau ne ake gudanar da wannan taro da aka daɗe ana sa mai rana na a ƙasar Nijar ɗin, wanda ta amshi bakuncin ƙasashe guda biyu, ma'ana dai shugaban ƙasa Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina, da kuma shugaban ƙasar Mali, duka a ƙarƙashin ƙungiyar nan mai taken AES, wacce aka kafa tsakanin ƙasar Nijar, Burkina, Mali. Wanda an kafa wannan ƙungiya ne tun bayan hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum, wanda ƙungiyar ECOWAS ta nuna ba ta goyon baya, wanda su ma suka ƙara hamɓare ƙungiyar ECOWAS ɗin, suka ja baya, suka je suka kafa ƙungiyarsu mai taken AES, wanda kuma har kullum sun ce ƙofa a buɗe take, sai dai fa su iya sojoji ne a cikin wannan ƙungiya. Hakikanin gaskiya al'amarin ya ba da mamaki ta yadda suke ƙara samun shakuwa haɗe da fahimtuwar juna. Yanzu kuma sun kira taro wanda za su tabbatar da hancin wannan ƙungiya ta AES, wanda za su ci gaba da bawa al'ummar garuruwan da suke a Mali da kuma garuruwan da suke a Burkina da kuma Nijar alfahari da juna, a matsayin gwamnatin soji tana mulkarsu a ƙarƙashin ƙungiyar ta AES. Hakika abin ya yi daɗi ƙwarai da gaske yadda aka hango irin tarfar da ƙasar Nijar ɗin ta yi wa shugabannin ƙasashen. Wannan zama dai an tara shi ne ba don komai ba sai don a shawo taɓarɓarewar tsaro da kuma matsaloli na yau da kullum waɗanda suke tasowa, da kuma matsalolin munafukan ƙasa waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa sun ga bayan ƙasashen. Lallai babu shakka duk sun yi haka ne domin tattaunawa a kan su ta yadda za a samu hanyoyin da za a bi a magance dukkanin wani al'amari irin na taɓarɓarcewar ƙasashen, wanda sun tabbatar da cewa in dai wannan shiri ne yanzu ma suka fara wajen ganin cewa sun ɗau babbar mataki kuma babbar hanya ta wajen tallafawa junansu ba tare da hangen menene zai je ya dawo ba. Babu wata ƙwaruwa ko ƙuntatuwa don sun haɗa ƙungiyar AES. Hakika hakan shine babban maslaha a gare su, duba da yanayin yadda suka ga an taso su a gaba a matsayin su na sojawa, waɗanda kuma aka amince masu akan cewa gwamnatin dimokuraɗiyya da ita kaɗai aka yarda a ƙungiyar ECOWAS, wanda suka nuna ba sa tare da muradin ECOWAS ɗin, tunda ECOWAS ba ita ce wacce za ta mulkar masu Nijar ko kuma Mali ko Burkina ba. Wannan dai shine ƙudurin da ya haɗa wannan taro. To masu sauraron mu ne da kullum, muna so da ku ci gaba da yi mana comment da liking domin ci gaba da kasancewa a tare da ku a Jakadiyar Arewa TV.